Za mu ji shawara zai ba su ko gaskiyan zai gaya musu?
Eh to, ni tambaya da zan yi ma mahukunta. Bari in fara da tambayar gwamnatin Tinubu. Me yasa babu masu laifi sai 'yan arewa? Kuma ko cikin 'yan arewa sai 'yan jama'iyyun adawa. Ana nufin duk bayarban da ke Najeriya waliyi ne, ba wanda ya ci hanci da rashawa, ba wanda ya laifin komai. Domin tun hawan gwamnatin nan, duk wanda ka ga an yi ma wannan kamun kaza kuku an ci zarafinsa, to za ka ga ɗan arewa ne kuma ɗan jama'iyyar adawa ne. Duk sauran mutane Najeriya da kudu da kudu maso gabas da kudu maso kudu da kudu maso yamma duka babu masu laifi sai 'yan arewa. Kuma 'yan arewan nan sai a dubi first 11, wato tsayayyun 'yan siyasa arewa, su kaɗai ne masu laifi. Abu na farko kenan. Wannan ita ce tambaya ta ga gwamnatin tarayya. Sai hukumomin EFCC da ICPC, shin su kan ba sai sun gama bincike suke gayyatar mutum ba? Idan sai an gama bincike aka gayyatar mai laifi, to me yasa za a tsare shi? Don an riga an gama bincike, to me tsarewa kuma? Ba sai a kai shi kotu ba? Idan kuma kamawa ake kana ga hannu sannan za a yi bincike, haka nan dokar bincike ta nuna. Ana nufin har yanzu Najeriya ba ta yi ci gaban da za a yi binciken ka kana yawon ka baka san ana yi ba, sai an gama kaf a gayyace ka, in ya so in ka zo a kai ka kotu a gabatar da shaidukan da baka iya kare kanka. To sai kuma in yi tambaya ga kotu ita kuma, shin laifin nan da El-Rufa'i ake zarginsa ya aikata, in har ya aikata, shin laifin nan akwai beli a cikinsa? Abinda lauyi ke ce ma bailable offense, is it a bailable offense? Ko laifi ne wanda babu sauƙi cikinsa, irin na kashin kai ko armed robber ko wani abu ko abin nan? Me yasa ake tsare mai laifin cin hanci da rashawa? Kuma me ya faru ga sauran waɗanda kotu ta sake can baya? Ina su Yahaya Bello? Kotu ta sake su. Har kiran shi aka yi kotu ya ce bai zuwa. Aka yi ta tara tara shi ya kurɗa nan su kurɗa nan, ƙarshen ta da ya je kotun kuma ba a tsare shi ba, aka sake shi. Don me za a tsare su El-Rufa'i? Sa'an nan sai ni abin da na hanga a cikin al'amarin El-Rufa'i. Ban san kirki ko rashin kirkin El-Rufa'i ba, ban san laifin shi ko rashin laifin shi ba, amma abin da nake zato ni kuma da ƙarfa zato mai kyau mai ƙarfi, kuma na yarda cewa an ci amana El-Rufa'i, amma El-Rufa'i butulci. El-Rufa'i shi ne wato kanwa uwar gami wanda ya yi tsaye sai Bola Tinubu ya fito ta an tsaye da shi takara, kuma sai an kai kujera ta shugabancin ƙasar nan a kudu, kuma a kudu maso yamma, kuma shi ya shiga gaba ya taka kafafun mutane, ya yi duk abin da aka yi, ya taɓa hanci, ya lakaci hancin wasu 'yan siyasa manya na arewa, ya yi ruwa ya yi tsaki, aka tsaye da Bola Tinubu. Da Bola Tinubu ya ci zaɓe, tsakiyar jama'a a garin Kaduna, Bola Tinubu ya roƙi El-Rufa'i cewa ba zan sauka daga inda nake maganan nan ba, El-Rufa'i, sai ka yarda da cewa in an rantsar da ni za ka zo mai gwamnatin nan tare. Gaban idanun mutane aka yi ga talabijin live. Wani irin rashin mutunci ne, kana babba irin ka sannan za ka zo ka yi wannan magana, sannan a zo wai a kai wannan mutum ka bashi minista a kai shi wajen tantancewa, 'yan majalisar dattijai su ce ba su tantance shi, wai me yayi? Wai yana da tarihin batutuwa da za su iya kawo tashin hankali. Waye bai da wannan tarihin? Wane ne cikin majalisar? Wane ne shi? To aka ki tantance Bola Tinubu ba, aka ki tantance El-Rufa'i, ba laifin El-Rufa'i ba ne, Bola Tinubu ne bai son shi, shi ne ya soye shi ya yi zagon ƙasa ka a ba El-Rufa'i a minista. Kuma kowa ya san wannan cin amana ne. To abu na biyu wanda kuma mutane ba su saba gani ba in ba jihar Kano kwana-kwanan nan ba, shine wato irin betrayal, cin amana da wanda ya yi tsaye ya ɗauke ka kana yaronsa, kana SA ɗin shi, kana yaronsa, ya yi zama BPE, ya yi minista, ka fito ka faɗa ma jama'a gidan da ka fara shiga na farko a Abuja shi ya baka shi. Ka faɗa ma jama'a ya baka hilaye, ya baka gidaje, ya yi maka duk abin da ka zama a duniya shi ne sila. Mutumin nan ya ɗauke ka ya Ɗaure maka gindi, ya taka sawun mutane, aka je ka je ka zama sanata. Mutumin nan ya zo ya yi rashin hankali, ya yi rashin mutunci, ya yi duk abin da ake yi don ka zama gwamna, ka zama gwamna. Ya yi duk rashin hankalin da ɗan siyasa ya kamata, bai kamata shi ba, don Uba Sani ya zama sanata, ya zama sanata. El Rufa'i ya taka kowa, ya ci zarafin 'yan siyasa a Kaduna don Uba Sani ya zama gwamna. Uba Sani ya zama gwamna. A ce sakamakon da zai ma Uba Sani, a ce sakamakon da zai ma El Rufa'i, shi El Rufa'i ya tura shi ya shiga gidan gwamnati, shi kuma ya tura El Rufa'i gidan yari. Idan ka taba jin irin wannan a duniya? Ko zamanin mutanen farko an taba irin wannan? Mutum ya yi maka irin wannan taimako, ka fito ka faɗa ma duniya cewa duk abin da na zama duniya wannan mutumin shine sila. Sa'an nan ka zo ka zama gwamnan nan, baka ko jira har ka sauka ba, ko kuma har aka yi wa'adi na biyu, mutumin nan wa'adin nan da ya yi ruwa ya yi tsaki ka zama gwamna, wai shi ne za ka ɗauka ka kai gidan yari a kan tuhumar wai ya ci kuɗi. Nawa ka ba da a lokacin kamfen ɗinka aka zaɓe ka? Ni ba ɗan Kaduna ba, ban san wanda aka yi ba, amma dai ni a nau tunani, wato ba a yi ba a kyauta ma El Rufa'i ba, domin wannan kotun da ake magana ta an gurfanar da El Rufa'i, gwamnatin jihar Kaduna ita ta kawo ƙarat. Gwamnan nan da ke cewa duk abin da ya zama duniya El Rufa'i ne, ga bidiyo na yana yawo, shi ne ya saka ma El Rufa'i da a gurfanar da shi kotu, a kai shi gidan yari, a kai shi gidan yari. Shi masana na kusa da shi sun faɗa cewa sakamakon tsare shin da aka yi yasa tsohuwar shi take jin kamar kila ko ya halaka ko ya shiga wani matsala, hawan jininta ya taso, shi ya mata sanadiyar rayuwa. Wannan babi ne na daban, domin masu faɗa sun faɗa, ni ban ji ba, amma wannan shine labarin da ke yawo. To ko ma menene, ni a gani na an ci amana El Rufa'i. Da an ɗan jira ya je ya yi siyasarsa, tunda an ƙi ɗauka shi minista, to me aka son shi ya koma gida ya kwanta? Da yana ministan Bola Tinubu, da yanzu zai fito ya rinka cewa sai ADC ta ci zaɓe. Tsare El Rufa'i da hukunta shi yana hana jama'iyyar adawa ta ci zaɓe Najeriya.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙara.